Thunder Blows Online TV.
Thunder Blow.
Zaɓen fidda gwani da aka yi a mazaɓin Maru da Bungudu.
Na'am.
Ga dukkan alamu baya ta haihu.
Na'am.
Domin ɗaya daga cikin 'yan takarar, Abdulrahman Tumbido, ya fito da wasu sabbin zarge-zarge.
Na'am. Na'am.
Daga ciki ya zargi cewa ba a bi ƙa'ida ba wajen tantance delegate da suka yi zaɓe. Me za ka ce?
Ta yi.
Ka saurari kalamai ne da kyau, mun tura ma hira.
Wato abin da ke faruwa, shi wanda ya faɗi zaɓe mafi yawanci yakan zama aggrieved a wannan lokacin. Kuma wani fushi zai sa shi maganganu, sannan wani mabiya za su zuga shi su gaya mashi abin da ba shi ba ne. Amma dai ga ka'ida ka bayyana na bayani tun farko, shi Electoral Act na 2022,
Dokar zaɓe.
Dokar zaɓe ta 2022 wadda aka yi magaran bawul.
Wadda aka magaran bawul.
Abinda ta ce, dukkan jam'iyyu sai sun yi zaɓe na special delegate ko kuma a kira shi mini delegate conference, wanda wannan shi zai ba da dama 'yan jam'iyya su zaɓi delegate, wakilai, ba wai irin nominating ake ba.
Na gane.
Su zaɓi wakilai da kansu su 'yan jam'iyya, kamar yadda kaga ana jefa ƙuri'a idan ba a yadda ba, idan kuma an yadda consensus ne, a ce an consensus, wane da wane da wane da wane muka zaɓa. Su za su wakilce mu daga mazaɓanmu, su je su jefa ƙuri'a a madadinmu, a madadin 'yan jam'iyya. To wannan kuma ba zai samu ba, kuma ba zai yiwu ba, dole sai da katin jam'iyya, sai da lambar jam'iyya. Kuma duk wanda aka rubuta a wurin nan, babu wanda bai dan jam'iyya, babu wanda ba a sani, babu wanda bai da kati, babu wanda bai da namba. To idan aka zo wajen zaɓe kuma na fidda gwani, abin da ake yi, abin da ke ka'ida shine ko wani delegate an san su, an sawo su motocinsu, su waɗanda ke da alhakin zaɓe ai ba za su tantance, babu ma ba za a bakka ma ka shiga wurin delegate ɗin ka zauna ba sai an tantance ka, an tabbatar da cewa kai delegate ne wanda zai jefa ƙuri'a, an duba dukkan bayanan da ya kamata da tsarin su, sannan a je wajen jefa ƙuri'a.
To in ka saurari jawabai ne cewa abin da kun kai a Maru bai da bambanci da Rokowa wanda aka yi sakandare.
Haba, tsaya ka ji, ai abin da shi ya bai fahimta ba ne wurin. Mutanen nan an riga an tantance su.
To ana tantance dan takara mai delegate Yusuf ba gaban ɗan takara agent ɗinsu.
Ai ba shi Ba gaban shi ba ne, agent ɗin shi ke da haƙƙi, shi ba shi ke da haƙƙi ba.
To shi yasa ni so ka bari mu sama bayanin shi da ya faɗi.
Tsaya ka ji haba Anas. Agent ɗin shi shi ke da haƙƙi na ya ga yadda aka yi da yadda ba a yi ba.
Shi ne ni so in sama magana.
Shi matsayin shi na ɗan takara yana da wurin shi, domin ya riga ya gama campaign, ya gama bin delegates. Nan wurin da aka shigo wuri ne wanda za a jefa ƙuri'a. Ya ma je ya zauna wurin ko ya gaije iya abin da kawai doka ta bashi, yana iya zagaya ɗaga ma delegates hannu su gan shi.
To ai ya ce delegate ɗin ga sace su kun kai kuma kai common hotel.
Haba.
Ba su gansu ba sai kawai ranar zaɓe.
Shin maganar sacewa ba ma magana ba ce.
Haka ya ce.
Tsaya ka ji Anas, idan ka dibi magana ta hankali, ta basira, mutanen nan wani shekarar shi 70 cikin delegate, wani 80, wata mata aure ce, wata da 'ya'yanta, wata da mijinta. Ka gane? Ya kake tsammanin ka ɗauki masu iyali ko mace aure ko ne ka kai ta wuri ka ɓoye? Sannan delegate ɗin nawa ne?
Ban san yawansu ba.
Delegate 215 ne. Ok, na sanata ne a 215. Maru Bungudu 110 ne. To ina hotel ɗin ga ina Kuma ta ga ɗaki 110 ne za ta sa delegates?
Common hotel.
Ko biyar biyar aka sa cikin ɗakuna?
To shi ya mu sani, amma dai zargin da yake na cewa kun sace delegate ba su gansu ba, su ido huɗu da su ba, kuma kun kan sawo su da jami'an tsaro convoy sai Benue.
Ka gane? Wato na gaya maka A abin da yasa
Kuma doka ta hana a yi kamfen a Benue.
Abinda Abinda aka yi ma delegates, dama an ba su tsaro domin kada wani ya illata wani ko wani abu.
Na ɗaya kenan.
Don haka shi yasa ba a yadda ba, sai a sa su cikin motoci a ba su kariya domin su gama abin da suke yi sannan su tafi. Wato tsari ne, za a tantance, za a kwashi delegate daga nan, za a kai su.
So mu dawo kan maganar tantancewa ga ya ce dukkanin delegate ɗin da suka zo suka yi zaɓe a mazaɓan Maru Bungudu ba wanda adda membership na jam'iyya, ba wanda adda voters card. Kuma guideline na zaɓe ya ɗauko shi ya buɗa ma shugaban kwamitin zaɓe. In fact cewa ya zo yin zaɓe tun daga Abuja amma ya mance cikin mota. Ya ce ya yi challenge ɗin shi ta ya ɗauko. Ya ce an duba cikin mota ba a gan shi ba. Ya ce to wanda ya zo conducting zaɓe an ce ina guideline na zaɓe, ya ce babu shi.
Haba, wannan version ɗin shi ne bayar.
To.
Shi version ɗin shi ne.
Domin an naku bashi na jam'iyya.
Kana tsammanin dan wanda ya yi dan majalisar tarayya har su uku, karo uku a majalisar wakilai na tarayya, bai san dokokin zaɓe ba, zai zo da su ba? Ai da adalci ne sai a tuntuɓi shi shugaban da ya ce kwamiti, shugaban kwamitin zaɓe ya yi kaza, sai a tuntuɓi. Amma na gaya maka, shi ya riga ya husata ne na haɗuwa zaɓe, wanda kuma kamata ya yi shi ya yi haƙuri. Wannan jam'iyya tasu ce, tamu ce, ta kowa da kowa ce. Kuma cikinsu su uku dama suna da yaƙinin dole mutum ɗaya zai ci. To idan mutum ɗaya ya ci kuma, ya kamata su masu su mutum mutane da suka san Allah ke bayarwa, sai dibi shi kanshi, yana da abokanai, yana da yan uwa, yana da wa'yansu sun yi karatu tare da shi, wasu duk hulɗar duniya tare suka yi da su, amma ga bagiran da yake ba su kai ba. To idan Allah ya ba wani wani abu a wani lokaci, haƙuri mashi kake yi, sai ka haƙura don gobe. Kuma ina da yaƙinin cewa jam'iyya za ta neme shi, za ta ba shi haƙuri na ya haƙura da abin da ya faru. Kuma insha Allah duk abin da ya kamata a yi a jam'iyyance za a ci gaba da shi.
To kuma ka
Domin shi mutum ne wanda ya ba jam'iyya gudunmuwa, yana iya nashi ƙoƙari. So kuma ita jam'iyya ba za ta yi ta rasa mutum ɗaya daga jam'iyyar ta ba, sai in abin ya gagare ta ne. Kuma ina bayar da tabbacin cewa duk wani abu da kake gani a cikin jam'iyya, ita jam'iyyar APC ba za ta bar shi haka nan ba.
Thunder Blows Online TV.
Thunder Blow.